Jama'a, yau dai Mustapha Khomeini Akir Zaman ya fito ya yi bayani. Tun da aka fara yaƙin nan, Trump bai taɓa yin kwana ɗaya bai fito ya yi ɓaɓatu ba. Amma Akir Zaman, wato shugaban juyin juya hali Mustapha Khomeini, ya fito ya yi bayani guda ɗaya, ga baki ɗaya ya girgiza duniya. Ga baki ɗaya sun shiga tunaninsu kuma sun tabbatar da cewa abin da ya faɗa fa sai ya tabbatu. Abin da ya faɗa ɗin sun tabbatar abu ne kawai kamar yankan wuƙa ne, kawai lokaci suke jira. A daidai lokacin da ya ja wa maƙotansa kunne, kuma ya ja wa ƙasar Amerikan kunne, sannan kuma ya ba da muhimmancin bakin ruwan Hormuz da kuma yadda za su sake sabon tsari akan bakin ruwan Hormuz, sannan kuma ya ja wa ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amerikan kunne akan cewa fa a yanzu yaƙi na biyu da za a koma fa ba wai za su kai hari kan baret baret ɗin ƙasar American bane na ƙasashen Middle East, duk da yana tunanin cewa za su dawo kuma sun san suna dawowa, ba wai za su kai wannan harin bane fa. Suka ce idan suka dawo na biyu, idan suka dawo yaƙi na biyu wajen ƙoƙarin kare bakin ruwan Hormuz ba, to jiragen ƙasar American ɗin da suke ji da shi, suke ganin cewa ba mai iya taɓa su, to fa za a haɗa da shi, za a haɗa da su. Sannan kuma yana tabbatar da cewa fa yanzu fa yankin Middle East yanki ne na 'yan Middle East, ma'ana na Larabawa da su ga baki ɗaya, ba na ƙasar America bane, sannan kuma ba na ƙasar mamaya bane. Saboda haka tun da wuri yana ba su shawara su tashi su koma yankin su. Idan kuma ba su yadda ba fa, yana da yaƙinin cewa ya riga ya jaddada cewa fa ba za fa su bar ƙasar America ba, za fa su bar wani yare wanda ba a nan aka halicce shi ba, ko kuma ba a nan aka haife shi ba, kuma ba ɗan tsatsan gurin ba fa, ya fito ce zai juya musu yankin su, ya juya musu ƙasar su. Ya ce su za su tsara ƙasar su kuma su za su tsara yankin su. Wannan yana ba da umarni ne ga ƙasar America, ga kuma karan kansa, ga kuma sauran munafukan da suka maida ƙasar America da ƙasar Turawa allolinsu. Su kan daman baya ta su magana biyayya, dole ne su yi biyayya, dole ne sai sun bi, saboda an riga an fi ƙarfin su, an riga an fi ƙarfin su. Yana ja musu kunne su dawo da wuri ne. Idan kuma suka ce za su ƙara yunkuri irin na dafa, to su tabbatar da cewa dan mulkin da suke ji da shi, da suke gadara da su, suke ganin wa'annan allolin da aka yi fata-fata da su a yaƙin kwana 40, wanda aka ɗaga su sama aka jefar da su a kwana 40, to su dawo tun da wuri idan za su dawo. Idan ko ba za su dawo fa, to za a haɗa da su ɗin, da wanda suka kawo su ɗin, da wanda suke ɗaure musu gindin fa, za a yi waje da su ne gaba ɗaya. Sannan za a tsara wa yankin Middle East fasali, sannan kuma za a bari kowa ya ci arzikin ƙasarsa, kuma kowa ya gadin ƙasarsa, kuma za a ba kowa 'yanci a bisa umarnin Sayyid Mustapha Khomeini. Abin da ya faɗa ɗazu kenan. Wannan maganganun sun taro duniya hankali, kuma ya tabbatar da cewa yankin Middle East zai dawo ya hannun muƙawamai ne, ba wai hannun 'yan barandan Turawa ba, ba kuma hannun barandan Amerikawa ba, sannan kuma bai ma kawo ƙasar mamaya ba. Jama'a, a yau ɗin nan ya riga ya tsara yankin Middle East gabaki ɗaya, ya maida ta tasu ta musulmai kuma da sunan musulunci. Yau jama'a fa an rusa maganar Netanyahu da suka ce za su yi Greater Israel, za su haɗa Greater su gabaki ɗaya, wanda Netanyahu ya fi shekara 10 ko 20 suna tsara map ɗin, kuma suna shirya yaƙin, suna shirya yaƙin, suna tsara map ɗin, kuma suna bin ƙasashe ɗaya bayan ɗaya suna kashewa, suna ragargazarwa ƙasashen da suka fi ƙarfin su. A yau Sayyid Mustapha Khomeini ya fito da map ɗinsu nasu a ciki ma banda ƙasar Isra'il, banda ƙasar mamaya a ciki, banda ƙasar mamaya. Ita kan an riga an shafe ta, ba maganar ta. A lokacin da su ƙasar America din da ƙasar mamaya din suke ganin cewa za su mamaye ko ina, za su yi iko ko ina, to yau Sayyid ya fito ya tabbatar wa duniya cewa za su canja fasalinta, kuma ya tsara map ɗin da irin rayuwar da za a yi da kuma irin hukuncin da zai yi idan an dawo karo na biyu. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Yau wannan ya girgiza su, kuma ya nuna musu cewa yanzu ne aka fara, kuma ya tabbatar da cewa za a da karo na biyun, kuma a wannan karo na biyun ne za su nuna wa duniya asalin ko su suwaye ne. To wannan maganganun ya girgiza duniya, ya girgiza munafukan Larabawa, ya girgiza American. A yanzu haka kowa yana nan yana shiri, don su sun riga sun aiwatar kuma sun gama. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara na ƙasar Labanan, sun rikitar da ƙasar mamaya kuma sun sa duniya cikin rudani. Hakan ya biyo baya ne a yanda suka fito da wani sabon makami wanda suka ajiye duk sauran makaman da suke faɗa da su, suka fito da wannan sabon makamin, wato jirgi mara matuki mai amfani da sabon rana da kuma wani cable ɗin da ba a san kowane iri bane. Shi duk inda za su harba wannan jirgin, ko mun nisan guri a sararin samaniya, to cable ɗin nan yana jikinsa. Bayan yana jikinsa kuma yana wajen su, zai iya tashi duk inda yake so ya je. Kamar dai muku misali, kamar irin abun wasan yaran nan da za su yi dan wani abu mai fiffike, su sa leda nan, su sa leda nan, su je su so wani zare.
Zaren keken ɗinki, sai su harba shi sama, iska ta ɗauke shi, ka gan shi can sama. To irin shi yanzu dakarun musulunci suke amfani da irin wannan jirgin mara matuki da kuma wannan cable ɗin. Mutane da yawa ba san me amfanin wannan cable ɗin ba, kuma ba san me yasa dakarun musulunci suka ajiye jirgi mara matukin su ba, sannan suka ajiye missile ɗin su ba, kuma ba san me yasa ƙasar mamaya ta dawo da ƙarfin ta wajen ganin yadda za ta yi ta dawo ta gama da su a cikin 'yan kwanakin nan. Wato jama'a, kun san da cewa dakarun musulunci na Lebanon, wato dakarun mai nasara kenan, suna fafatawa, kuma ƙasar mamaya tana jin jiki. To a dan wannan faɗan da aka yi na kwana 40 da wani abu, sai ƙasar mamaya ta samo wani irin makami, ko kuma in ce wani irin radar, wanda in har dakarun musulunci za su yi amfani da jirgi mara matuki ko kuma missile, a jirgi mara matuki, duk dai abin da ya keɓanci remote ne za a yi amfani da shi. To sai suka zo da wani irin makami, suna ɗauke shi, wato suna rikitar da shi, zai je ya faɗi ba inda suka tura shi ba. In ma missile ɗin ne, suna kakkaɓe shi. Wato dai duk abin da za su yi control ɗin shi, in dai abin da za a yi control ɗin shi ne da remote ko kuma da wani abu, to ƙasar mamaya sai ta zo da wani abin da take ganin cewa ai ta riga ta gama da ƙarfin su. Kuma wannan damar da ta samu, damar da irin wannan damar take cutar su, to yanzu ta zo da wani damar da take lalata jirgi mara matukin su, take lalata missile ɗin su a cikin sauƙi. Sai ta zo da ƙarfinta ne da za ta yi ta gama da su cikin lokaci ɗaya, tunda amfanin su da irin makaman da suke ji da shi ba zai musu amfani ba. Nan take dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara, suka ce idan kun san wata fa, to ba ku san wata ba. Shine suka fito da wannan sabon kimiyyar wanda duk duniya ba taɓa ganin irin ta ba. Kuma sannan babu wani irin makami wanda zai harbe shi, ko kuma babu wani irin makami wanda zai lalata tsarinsa. Zai lalata tsarinsa. In dai suka harba shi, to sai fa ya je inda yake so ya je. Kun san tsiyar da suka yi musu a yau? Yau wannan dakarun mai nasara sun yi amfani da shi, sun kashe sojojin mamaya, sun harba wato bare bare ɗinsu, bare bare ɗinsu, ya lalata motocin yaƙin su, sannan ya lalata sojojinsu, wato ya kashe sojojinsu. Sannan ana tunanin cewa manya-manya daga cikin sojojinsu ma da yawa sun mutu. A daidai lokacin da ƙasar mamaya take ganin ta samu lagon da za ta gama da su, ta samu lagon da za ta kawo ƙarshen su, ta samu lagon da za ta mamaye arewacin Lebanon da kuma kudancin Lebanon, inda nan ne suke ganin cewa a nan dakarun mai nasara suke. Nan take dai fitowar wannan jirgi mara matukin, ɗan ƙarami ne, kuma sannan sai bala'in gudu, kuma sannan iya bom ɗin ake ɗaura masa, amma gashi nan yana bin mota mota, yana bin su ko da kafa suke tafiya, kuma yana bin su cikin ba da ɗinsu, wanda duk ƙarfi irin na Iron Dome ɗinsu baya tashi, duk ƙarfi da irin abubuwan kariyansu baya ganin shi, sai dai kawai ya yi lugudan wuta. To yau da cikin ikon Allah dakarun mai nasara sun yi lugudan wuta kuma sun yi ɓanna sosai. Kuma yanzu ƙasar mamaya ta rasa yadda za ta yi ta fito da wannan al'amarin, kuma sannan sai cin nasara suke yi. A yanzu dai dakarun mai nasara sun ajiye missile, sun ajiye jirage mara masa matukansu, sun ajiye irin wannan bindigun da suke ɗaurawa suke harbin, sun ajiye shi kawai, sun koma cikin ramin ƙasa. Cikin ramin ƙasa ba sa ma fitowa, kawai wannan jiragen ne suke fitowa. A rana ɗaya su harba musu 100, 100n nan fa ba sa iya harba ko ɗaya. Sai sun harba shi sai ya je inda suke so ya je, ko ɗaya ba su harbe ba. Tunda dakarun mai nasara suka fito da wannan hikimar, ba su taɓa losing ɗin makamansu ba. Da idan suka harba makamansu, za ku ƙasar mamaya tana harbewa, in missile ne za ku ga tana kakkaɓe shi, in drone ne wani lokaci za ku ga tana harbe. A cikin dai 10 zuwa 20 zuwa 30 da za su harba, sai ku ga sun harba sama da 20, guda biyu ne ko guda uku za su samu nasarar shiga. Amma duk da haka ɓanna suke musu. Amma tun da suka fito da wannan sabon abin da ya zo ya rikitar da duniya, ya sa su cikin rudani, kuma suke muguwar asara, suka yi da nasarin ba da ƙarfinsu a bakin bodar Lebanon, yanzu sun koma gefe sun kwanta, ba sa ma fitowa, suna ramin ƙasa, sai dai kawai wannan ƙananan jiragen ne suke aiki, kuma in sun tashi sai sun je. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a, wallahi addu'ar mu ce, addu'ar mu ce. Duk yanda suka tsara, idan Allah ya fito musu da wata fasahar sai ya danna nasu. Duk irin muguntar da suka shirya, idan Allah ya fito da wani ɓangaren sai ya danna nasu. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya, don ba su da amfani.